الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 25 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 4 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabatan musalihai suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahama mai jinkai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fi din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare ta al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa ta yi fikihu ta fahimci addini domin ta dawo ta yi mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da malamai, cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah wato ya samu ɗaukaka da daraja ilimi wanda yake yana da wuya ka samu malamin da ya tattara irin wannan falalolin shi. الذهبي yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama li ghayrihi. Malik yana da matsayi da falaloli wanda yake a ilimin shi na rijal bai ga wani malamin da tattara su ba. Shi dai bawan Allah nan a Madina aka haife shi, a Madina ya girma, a wurin malaman ta ya karatu, suka ba shi ijaza, kuma Allah ya ɗauki abun sha Madina. Kuma annabi ya ce almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa tayyibaha. Garin Madina fa kamar zuga zugi garin yake, yanda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe haka take wa mutane. Munafiki bai da sukuni a Madina. Sannan kuma yansa tayyibaha, duk abin da yake na kyau na ilimi sai Allah ya ƙara ƙawata shi. Sannan ya bayyana a zamani mutanen da manzo Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su, ya ce khairun nas, ko ko ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri sunan da su karni ɗaya da shi, sannan masu bin, sannan masu bin su. Shi wannan bawa Allah ya ruwaito daga tabi'i kaman Nafi', wanda ya ruwaito daga sahabi kamar Abdullah bin Umar, wanda shi kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wata bushara ta musamman da aka yi da wani malami, kamar yadda annabi ya ce yushaku an yadriba an-nas aqbad al-ibil yatlubuna al-ilma la yajiduna aliman a'lama min alimi ahli al-madina. Mutane sun kusa yin tafiya neman fatawa ko neman ilimi, ba za su samu ilimi mai malami mai ilimi kamar malamin Madina ba. To Malik bayan ya bayyana, malamai sun yi ijma'i cewa wannan hadisi ya nuna Malik ne, domin mai Malik shi ya tattara ilimin mutanen Madina gaba ɗaya, ya tattara shi ya koyar da shi, har ana yin wani karin magana ana cewa la yufta wa Malik fi Madina, ba fatawa inda matukan Malik yana nan cikin garin Madina. To wannan ilimin da annabi ya ishara wannan hadith shi na gabanmu nan al-Muwatta. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimci abin da ke cike, ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Domin na kitabul aqdiya, littafin da ke nuna abubuwan da ake hukunce hukunce da shi na shari'a musulunci. Za mu shiga bab albabul qada fil manbudh. Babul qada fil manbudh, wannan babi wanda ake hukunci game da yaron da aka jefar, al manbudh wanda aka jefar, kamar yadda Allah ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka jefar da littafin Allah bayan kansu. Manbudh yani wanda aka jefar, allaqit ko kuwa wanda ake tsinta. Shine hadisi na 1412. Haddathana Yahya qala Malik an ibn Shihab an Sunayn Abi Jamila rajulun min Bani Sulaim. Wato an rawaito ne daga wani mutum na Bani Sulaim annahu wajada mambuzan fi zaman Umar bin Khattab.
Ya samu wani yaro wanda aka yar a zamanin Umar bin Khattab. Faji'tu bihi ila Umar bin Khattab, ya ce sai na zo da shi zuwa ga Umar bin Khattab, shi wannan Sunayn Abi Jamila ya zo da wannan yaron da ya tsinta. Faqala ma hamalaka ala akhdhi hadhihi an-nasma? Umar ya ce me ya kai ka ka ɗauki wannan rai, wato wannan yaro? Sai ya ce wajadtuha da'i'atan fa akhadhtuha, na same ta ga ta nan an yarda ita sai na ɗauke ta. Faƙala lahu arifuhu, arifuhu shine mutumin da yake tare da Umar a majalisin shi, wanda ya san mutane, ya san ahwalin mutane, wanda yake ya nuna kowane shugaba ya kamata yana da mutane masana wanda suka san halin mutane, suka san mutane. Sai ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaba ko komanda na mu'minai, innahu rajulun salih, wannan Sunayn inna ai mutum ne salihi. Fa qala lahu Umar haka zalika, haka ne abin ya faru? Qala na'am, eh haka ya faru. Qala Umar bin Khattab, sai Umar ya ce izhab huwa hurrun wa laka wala'uhu wa alaina nafaqatuhu. Tafi, tafi da shi, izhab, ka tsanto yaro, tafi da shi. Fa huwa hurrun, amma yaro ɗa ne. Shi yasa an samu yaro laqit wanda ake tsinta, ko da akwai bayi a garin, shi yaron yantacce ne, ba bawan kowa ba ne. Ko da baiwa ta haife shi, tunda ba san uwan shi ba, ba san uwan shi ba, saboda ka shi ɗa ne. Walaka wala'uhu, wilaya shi kuma tana hannunka, wa alaina nafaqatuhu, kuma mu ne za mu ciyar da shi. Ashe kun ga 'ya'yan shegu gwamnati ke ɗaukan nauyinsu, gwamnati ke ciyar da su, amma a haɗa wala'insu da wanda tsinto su ya riƙe su. Kun ga ta haka ne za a kare al'umma. Amma yadda yake faruwa a yanzu akwai ban tsoro. A Saudi Arabia ne kaɗai na ga inda irin wanda ke tsinta gwamnati ta ɗauki nauyinsu, ta musu gidaje, ta sa su makaranta, wani ma ba za ta san, kuma sun girma sun isa aure a aurar da su. To amma mu nan fa, nan inda nake zaune gidana kusa gidan marayu wanda ake tsintowa na kai su. To amma me yawanci in kaga a wannan al'umman nan an tsinto yaro, to ina cewa ka tabbata uwayen shi musulmai ne, domin mu kaɗai ne muke kunyan wannan abu. Su kuma wanda ba musulmai ba, ba abun kunya ba ne. To amma abun mamaki, su ɗin ne kuma suke zuwa su karɓi 'ya'yan nan su mai da su addininsu. Kaga an yi hasara biyu, uwaye su yi laifi na zina, mu kuma al'umma mun yi laifi na barin su da kafirci. Domin aiki ne daga baitul mal, wa alaina nafaqatuhu. Baitul mal ne ake ɗauka a ciyar da su, a suturta su, a koya musu addini. Irin wannan fardu bil kifaya in ba a yi shi ba, duka al'umma tana da laifi. Yana daga cikin irin ƙananan laifuka wanda in Allah ya tara su wataƙila ke azabta mu da irin wannan abubuwa. Na biyu, har tun lokacin Umar, ko da ke shari'a ta yi tsanani game da zina, bai hana har yanzu wa'in suna yi ba. Tunda an samu ɗan shege a me a zamanin shi, zamanin annabi an samu ɓarawo an yanke hannu. Sau wayannan abubuwa yana nan tare da mutane. Abinda aka yi ma cewa criminology, masu criminology suke iya wannan ilimi. A cikin al'umma akwai wani percentage, ya danganta daga irin barnan, daga 2 har zuwa lokaci 10%, 2 cikin 100 ko zuwa 10 cikin 100 na mutane, al'umma gaba ɗaya, dole sai an samu criminal a ciki, mujrimi. Duk yadda kai san samu mujrimi. To amma ita shari'a abin da take tana ƙoƙarin kare haddin rage wayannan alfasha da munkar ne. In kuma mutane ba sa yin ta, za su ga abin da suke gani kamar yadda muke gani a cikin wannan halin da muke ciki.
Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta same mu, mu da hannayenmu muke jawo ta. Allah ya shirya da mu. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul, ma ji Malik yana cewa al'amru indana fil manbudh, al'amarin da ke a wurin mu a Madina fil manbudh, wanda yake an tsince shi ko aka yar da shi, annahu hur, cewa ɗa ne, ba za a bautar da shi ba. Wa anna wala'ahu lil muslimin, kuma wala'in shi ga musulmai ne, musulmai dole su jibinci al'amarin shi gaba ɗaya. Hum yarithunahu wa yaqilunahu, su ne za su gaje shi in ya mutu, sai aka duke shi baitul mal. Wa yaqilunahu, in kuma yayi wani abu na kuskure, na kisa ko na wani abu, musulman ne za su sara kudu su biya diya. Wato ya zama ɗan musulmai. Haka wayannan ƴaƴan suke? La, wayan suke ɗaukan su su juyar da su. To koyaya za mu yi a wannan zamani? Koya za mu yi? Mutum da 'ya'yan nashi ma na halal ya kasa yadda zai da su. Wallahi wannan matsala babban matsala ce, Allah ya tsare. Sannan kuma ga alfashan sai karuwa yake yi, alfasha da munkar sai karuwa suke yi, 'ya'yan shegun sai karuwa suke yi. To, bab na 21, babul qada fi bi'ilhaqil walad bi abihi. Wannan babi wannan ake hukunci lokacin da za a sadar da yaro da uban shi. Shine hadisi na 1413. Qala Yahya an Malik an Ibn Shihab. An rawaito daga Ibn Shihab an Urwa bin Zubair, sahabin Annabi Urwa, an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha qannaha qalat, me Aisha tace? Kana Utba ibn Abi Waqqas, Utba shine wan Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ke ahadul mubashirin bil janna. To dan uwan shi Utba yana nan mushriki. Ahida ila akhihi, sai ya ba da wasiya zuwa ga dan uwan shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana cikin asharul mubashirin bil janna, al ashrul mubashirin bil janna, wanda tun a duniya Annabi ya musu bushara da yan aljanna ne. In ba su ba, ba wani, in ba nasi ya zo daga Allah ba ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka cewa wani dan aljanna ne. Duk yanda ka gan shi salihi, baka cewa wani dan wuta ne duk yanda ka gan shi fanɗararre. Domin fanɗararre lokacin mutuwa ya zo zai iya juyawa littafin shi ya juya ya aikin yan alheri. Mafi karanci fa yin mutum zai shiga aljanna shine ya ce la ilaha illallah, ita ma kadai za ta shiga aljanna. Abu Talib, Annabi ya yi ya ce la ilaha illallah din kawai, ba ma Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah kalimatun hajjuka bi indallah. Yace bal ala millati Abdul Muttalib, bal ala millati, yana nan a addinin mahaifin shi Abdul Muttalib, addinin kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna kutsawa cikin abin da ba su san, wallahi wannan matsala wallahi za ta kai wa'yansu jahannama. Wallahi in ya kasance kai a addini ba ka iya fuskantar ka ji gaskiya komai ɗacinta, in ya kasance ba ka iya fuskantar gaskiya komai ɗacinta, wai a'a sai yadda kake so, to kai ka kulle wa kanka shiga aljanna. Domin hanyar aljanna ɗaci gare ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna. Ba ƙaramin kalma ba ne, domin wa ma kana aktharuhum wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wallahi kaso mushriki, in kaso mushriki to kai baran-baran da Ubangiji.
In kai wala'i da mushriki, wallahi kai baran-baran da Ubangiji, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Wannan mushrikin nan kuma kowane ne, inda ya bayyana mushriki ne kuma ka so shi, nan ba kana son shi don kusantan ka ko kusantan shi da wani ba, a'a, a wanda ka rena ubangijin da Allah ya rena ka ne ka rena. Babin shirki, wai ka sassabta ma wani mushriki, wai ka sassabta Allah ka rena. Annabawa suna barranta daga uwayensu in sun san mushrikai ne. Haka ake so kai ma in ka san mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka mushriki ne, kame ka barranta daga gare shi. Akwai a cikin sahabbai wanda ya kashe mahaifin shi don yana tare da mushrikai. Shine ainihin alfurqan, shine ainihin fasil bainal islam wal kufr. Amma duk sauran abubuwa, duk wani laifinka, har in ka zo da la ilaha illallah kawai, an maka alkawalin Allah ya ce zai yafi ma shigar da kai me. Amma la ilaha illallah ta haƙiƙinta shine abin da ya fi wahala. Wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum. Sai na gane ashe har yanzu mutane mushrikai ne mafi yawa. Me mafi yawan su? Domin ba sa kiyayya da shirki, ba sa kiyayya da shirki. Ba sa kiyayya da shirki. Awatif sai ta ɗauki mutane su mance da maganar shirki. Maganar shirki wasa ne. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi
Yaghfiru ma duna zalika.
wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya gaya mana, ya maimaita, in dai shirki ne fa bana gafarta shi fa. Ya maimaita, duk da haka kuma ku doge, ku doge, ku doge. A gaya muku wannan shirki ne, wannan ku bari. Matsala ce wanda yake tsoro zai kama ka, tsoro ce za ta kama ka in cewa har in haka zai kasance, in mutum ya yi shirki babu wani mahaluki, la mala'ika wala annabawa wala salihai wala shuhada, babu wanda zai tunkari Allah game da wani inda mushriki ne. Ai tsoro za ka ji, ba maganan karewa za ka yi ba, ba maganan karewa ba. To ya za a yi Allah ba zai halaka al'umma ba? Ba ta san ma bambancin musulunci da kafirci ba, ba ta sani ba. Sallaka ya Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Annabawa ne, wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa ya jero maka annabawa, ya ce uwayensu, min zurriyatihim, in kai zurriyan annabi ne har abada risala ta zo maka, dan kaiwa, dan kai zurriyan annabawa ne, yanda Allah Qur'ani ya faɗa cikin Qur'ani. Baka da hujja. Mutane su bi su ruɗe a banza, abu da malamai sun yi ijma'i a kai. Ko ka taba jin wani yaji, ko kun taba jin muna ana addu'a nan an ce istaghfiru li fulan, ko an ambaci shi a ce radiyallahu anhu, ko kun taba ji? Ai abu ne mahkum, an riga an kade duk malaman duniya fa, sai amma dan jahilci ya shigo cikin Najeriya, dan shirki ya shigo cikin Najeriya. Na ji an ce Sultan ya yi magana kan wannan qadiya. Sultan kada ya ɓata, ƙarya ne ko? To kada ma ya ɓata, na ce kowa ya shiru, shine fatawan. Kowa ya yi shiru ga wannan matsala, amma me ba ruwanka da ambatan uwayen annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma in limami ne ba a sallah tare da shi, domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne. Na ya kashe uba.
Kuma Allah da zai fara buga wannan misali sai buga da khairun nas, Khalilullah. Khalilullah ya fara da shi don ya jaraba su, kuma ya nuna muna ba wasa yake yi ba da shirki, ba son ka ba ne, laysa bi amaniyikum wala amani ahlul kitab, ba amaniya ba ne. Saboda haka in ka san abu ya bayyana shirkin mutane, to kada ka so su, kada ka neman musu istighfari, kuma kada ka yi mujadala don kare su. Duk wannan wanda ya wannan abu mushriki ne, Allah ya tsare mu daga shirki. To wannan Utba kafiri ne, ya mutu. An ce na jikin wanda suka karya wa Annabi rubaiyatu lokacin yaƙin Uhud. Utba bin Abi Waqqas sai ga wa ɗan uwan shi Sa'ad cewa me ya ce, me ce ahida ila akhihi Abi Waqqas ko anna ibn walidati Zam'a. Zam'a shine mahaifin Sauda, mata Annabi ta bayan Khadija, cewa anna ibn walidati Zam'a, dan baiwa walida shine bawa jariya na Zam'a, minni daga gare ni take, wato ɗana ɗan shi ne. Shi yasa in ka ji a hadisi ko Annabi ya ce hum minni, yana nufi daga zuriyar shi, min auladihi. In ka duba ma sharhi ina ne ya ce nan minni, minni ai ibni ko hum minni, daga gare ni suke, daga zuriya na, daga tsatso, daga tsatso dan shi. Faqbiduhu, saboda ka riƙe shi, wato ka kama shi, ka riƙe shi, ilaika, zuwa gare ka. Qalat falamma kana am al-fath, lokacin da aka yi budi Makka, akhadahu Sa'ad, sai Sa'ad ya je kama ya riƙe shi. Wa qala ibn akhi, ya ce wannan dan uwana ne. Kad kana ahida ilayya, ya mun alwasiya fihi cikin shi, faqama ilaihi ya Abdu ibn Zam'a, sai Abdu ibn Zam'a wanda yake shi kuma kanin Sauda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sai ya tashi. Faqala akhi, a'a, wannan dan uwana ne, dan uban mu ɗaya da shi, wa ibn walidati abi, kuma dan bajariya, wato dan baiwar babana ne. Wulida ala firashihi, kuma an haife shi akan shimfiɗa, wato gadon mahaifina, wato mahaifina ne ya maida ita ummu walad. Fatasawaqa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasawaqa yani suka kore juna su, suka ce mu je mu kai kara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saqa yani su ya kora zuwa gare shi. Qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, Ibnu akhi, wannan dan uwana ne, kad kana ahida ilayya fi, ya bani wasiya game da shi. Wa qala Abdu ibn Zam'a, Abdu ibn Zam'a shi kuma sai ya ce mishi akhi wa ibn walidati abi, dan uwana ne domin babanmu ɗaya, kuma dan baiwa ta babana ne. Walida ala firashi, an haifi yaron nan lokacin yana tana ƙarƙashin mahaifina, wato a shimfiɗa shi, kinaya ce. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa laka ya Abdu ibn Zam'a, tunda akan gadon mahaifinka aka haife shi, to naka ya zama dan uwanka, huwa laka. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwaladu lil firash, in an haifi yaro a cikin aure ko gadon ko shimfiɗan mace, wato macen da namiji ke takawa ita ce firash. Wanda aka haifa to na namijin wannan mata ne ko sayyidin wannan mata ne in haifi yaro. Walil ahiri alhajar, shi kuma mazinacin da ya zina da ita alhajar, sai dai duwatsu, ko nan suna cewa alhirman, a hana shi hajar, yana hana shi yaro. Thumma qala li Sauda binti Zam'a, sai Annabi ya ga wa Sauda wadda yake yar uwar Abdu, shi kuma Abdu nan ya ce wannan yaron nan sunan shi Abdurrahman wanda aka haifa, Ya ce ihtajibi minhu, ki saka tsakaninki da ki shamaki, wato ki sa hijabi tsakaninki, kakki yadda ya ganki. Lima ra'a min shabbihi bi Utba bin Abi Waqas, domin abin da ya ga cewa yaron nan ya fito shakalin shi, siffar shi daidai da Utba, ya fi kama da shi wannan da ya zina da ita. Qalat fama ra'aha hatta laqiya Allah azza wa jalla. Shi wannan yaron nan ko da yake an ce shi ya zama abdu, ya zama abin nan ɗin shi, ya zama ɗan uwan shi, amma ita kanwar shi ko yashi Sauda ta sa hijabi tsakaninta da shi. Aka ce kuma da ta sa hijabi, shi yaron nan bai taɓa ganinta ba, bai ga sake ganinta ba har sai da ya mutu, bai ga Sauda ba, domin ajnabi ne, ajnabi gare shi. To hadisin nan in kun lura, kun ga sharhin Zaqani ko ya kawo iskal mai yawa a cikin fuqaha. Alwalad lil firash. Saboda haka in mace ta zo da ciki sai a duba tana da aure, sace ɗan mijin ne, tunda mijinta ne firash. Ko da zina ta yi da wani, sai dai in mijin na tuhumarta da zina, wannan sai su je su li'ani don ya kore nasabi. Li'ani kaɗai ke iya kore wa miji nasabin ɗan da matar shi ta haihu. In ba haka ba, ko da da zina ne, ko ɗan bai kama da shi ba, ko ɗan bai kama da shi ba, ɗan shi ne, tunda Allah bai ba mazinaci ɗaya ɗa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al maulud lahu, wanda ake haifa ma shine wanda aka kulla shari'a, aka kulla aure. In ba kulla aure ba, to Allah bai baka da. To kun ga nan gashi dai yayi kama da Utba, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba wanda yake yayi kama da shi. To hadisi na 1414 ko wa haddathana Malik an Yazid bin Abdullah bin al-Hadi an Muhammad bin Ibrahim bin al-Haris at-Taymi an Sulaiman bin Yasar an Abdullah bin Abi Umayya. An ruwaito daga Abdullah bin Abi Umayya. Abdullah bin Abi Umayya nan an ce ƙaramin sahabi ne, kuma in sun ce a'a wani ne daban. Anna imra'atan halaka anha zawjuha fa'taddat 4 ashhurin wa 10. Mace ce mijinta ya mutu, halaka ya ne mutu, fa'taddat ta idda wata 4 da kwana 10. Thumma tazawwajat hina hallat. Bayan ta fita daga idda sai ta yi aure, wato bayan shekara wata 4 da kwana 10 sai ta yi aure. Famakathat inda zawjiha 4 ashhurin wa nisfa shahrin. Ta zauna gidan mijinta wata 4 da rabin wata, wato kwana 15. Thumma waladat waladan tamman. Wata 4 da kwana 15 kuma da auren wannan miji na biyu, bayan ta yi idda wata 4 da kwana 10, sai ta haihu a mijinta na biyu wata 4 da kwana 15, amma mai yaro cikakken halitta a gidan miji na biyu. Faja'a zawjuha ila Umar bin Khattab, sai mijin ya zo mishi, fa zakara zalika lahu, ya ambata mishi. Fada Umar niswata min nisa'i jahiliya. Kai, Umar bai san irin kadiyan nan ba, domin ta mata ce, sai ce matan jahiliya wanda aka yi jahiliya da su, muhaddaramin, wato wanda sun yi jahiliya kuma sun yi Islam, kudama wanda suke tsofaffi. Fasa'alahun, ne tambaye su an zalika, suka ce haka mace ta ƙara idda cikin wata 4 da kwana 15 ta haifi yaro cikakken halitta. Faƙalat imra'atun minhunna, sai wata mace daga cikin wayannan mata kudama, tsofaffin matan nan, ta ce ana ukhbiruka an hadhihi almar'a, zan baka labari game da wannan macen.
Halaka anha zawjuha, zaujinta ya mutu hina hamalat minhu, lokacin da ta ɗauki cikin shi, da ta ɗauki cikin shi sai ya mutu. Fa uhriqat alaihi ad-dima, saboda haka sai ta zubar da jini da ta ɗauki cikin nan, alaihi nan ala jini, jinin wannan cikin yasa ta zubar da jini. Fa hasha waladu, hasha ne ya tsamure ya bushe, fi batniha, a cikin cikinta. Falamma asabaha zawjaha, saboda haka lokacin da mijinta nan na biyu ya shafe ta, allazi nakaha, wanda ya aure ta, wa asaba alwalad alma, shi kuma yaron nan da ya tsamure ya bushe a ciki, da ya haɗu da maniyin wannan mutumin, taharraka alwalad fi batniha, sai yaron nan yayi motsi a cikin cikinta, wa kabira, kuma ya sake girma. Fa saddaqaha Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ce kin gaskiya. Wa farraqa bainahuma, sai ce a cikin wancan na farko ne kenan. Matar ta ce cikin na farko ne, domin cikin wata 4 a yi ciki a yaro ya fito, a cikin na farko ne. Saboda haka sai ya raba su. Qala Umar, amma innahu lam yablughni ankuma illa khair, lalle ba wani abu da ya zo min game da ku, ke matan nan da mijin nan, sai alheri, cewa ba da gangan kuka yi ba. Wal haqq wa al haqq al walada bil awwal, saboda haka ya ce yaron nan da aka haifa na dan wancan na farko ne, ba na wannan na biyu ba. Bai tuhumar su. Nan hadisin nan yana kulle da fiqihu mai yawa. Na farko dai Umar ya bi abin da Allah ya ce was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abu ne ya shafi mata, maganan cikin su, maganan jinin su, kuma babu wani ilimi a shari'a lafin Qur'ani. Qur'ani da ya nuna wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. In ka ce kuma amen, sai kaga akwai wata 6 shi kadai ne yaro zai iya rayuwa. To shi kuma wannan bai kai wata 6 ba, kuma gashi ya zo yaro cikakke. Sannan kuma wannan mata bai tuhumar ta dan a labarin cewa salihan mata ce, bata zo da cikin ba ne zahiri. Bai tuhumar ta cewa ta yi idda ƙarya, tana da ciki ta ƙarya. Saboda haka Umar sai ce a tambayi mata, tsofaffin mata wanda sun saba gani. Me yasa kudama? Don sun saba ganin irin wannan abun, su ne in irin yana faruwa su za su samu wannan me shi ne ake kira menene ake kira shi al-istihsa. A ba istishab ba, ana kiran shi al-istiqra. Al-istiqra al-istiqra shine ka duba halaye da yawa yana faruwa, yana faruwa. Istaqra'a, kana neman sanin, kana karanta halaye. To waye zai yi istiqra'in nan? Sai mata tsofaffi kudama, domin sun daɗe a cikin al'umma, sun san wance ta haihu da wata kaza, wance ta haihu da su ne za su iya sanin wannan labari. A wurinsu ne a lokacin Umar ake samun irin wannan labari. Da kuma suka bashi labari ya ga hankali zai ya ɗauka, sai ya ce eh, fasaddaqa, ya ce eh haka, to yaro na farko ne. Tambaya na da ku ya ayyuhal fuqaha, istiqra na mata tsofaffi na jahiliya lokacin Umar ana kiran shi istiqra naqis. Istiqra naqis. Yanzu muna da abin da ake kira istiqra'un tam. Domin wannan ilimin matan ba kawai ya taƙaita da wayansu mata ƙuraishiyat ko ansar a Madina a lokacin Umar ba, a'a, ilimin sanin ciwon mata da jinin mata ya game duniya gaba ɗaya. Ba mata ba kawai, kuma hadda maza masu ilimi ulul absar. Shi na ke kira gynecology, obstetrics and gynecology. Yau Umar da Allah ya bashi Sanin wannan ilimi, ya san hakikanin wannan abun, zai ɗauki ilimin ko ba zai ɗauki ilimin ba? Shine tambaya.
Zai ɗauka.
Eh?
Zai ɗauka.
Tunda ba magana wahayi ba ne. Zai ɗauka.
Zai ɗauka.
Eh.
Ana shiga.
Eh.
Ni a yanzu
Eh.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ka ba ni dama ne. Ni yanzu da ban san ilimin istiqra'i ba sai yanzu da kake karanta mana shi.
Eh.
To sai wannan hukunci ya zo mani, kuma ban nemi matan in tambaye su irin wannan tambaya da Umar ya nemi mata suka yi tambaya ba. Amma sai na dogara da wancan aya wa hamluhu saluhu 30 shahara.
wa fisaluhu
Sai na cire wata 12 a cikin wata 30. Na aje su na shayarwa ne. Sai na ɗauki wa'ancan sauran wata 6 su ne na ciki. Sai na yi hukunci da cewa to tun da ciki baya tabbata daga ranar da aka ɗaura aure aka samu wata 6 mace ta haihu, ta ya cika cikakke ne na uban shi ne. To sai na yi hukunci da wannan, sai na ce wancan kuma nata da suka zo da shi wata 4 ne da kwana 10. Sai na tura wancan hukunci da wannan hukunci na Qur'ani.
A'a, in baka da wannan ilimi sai ka tsaya da ilimin da Umar ya yi hukunci.
Ba zan koma wancan na Qur'ani ba.
A'a, ga Umar ya Umar kafi Umar sanin Qur'ani? In baka da wannan ilimi sai ka bi hukuncin Umar. In kana da ilimin kuma sai yanzu a duba a sabon ilimin nan da ya zo, sai mu duba illar Umar. Umar yana so ya gani shin ɗan nan na wane ne? Ɗan nan na wane ne yake so ya gani? Kuma ko nawa ya bashi? Ko fahimta? To abu biyu ne nan. Umar ya tambayi mata ba wahayi ba ne, saboda haka akwai qadaya ba wahayi ba ne. Shine al-Qarafi yake faɗa a cikin al-Zakhira. Ya kamata al-hakim ko qadi mai hukunci ya iya ilmin tib, ya iya ilmin hisab, ya iya ilmin handasa, ya iya kuma sanin ahwal na mutane. Wato alƙali ya kamata ya san medicine, ya kamata ya san engineering, ya kamata kuma ya san hisab da sauransu. Amma ka tsaya kai ma mutane hukunci a zamanin nan baka iya wayannan abubuwa ba, ya ce za ka yi kuskure. Alƙarafi Maliki, saɓanin shi kuma Imam Ghazali, shi kuma Al-Mustasfa yana kasa ilimi, sai ya zo ya ce akwai ilimi wanda yake aqli mahaq, hankali ne kawai, mithlu irin handasa, irin wayannan. Ya ce wayannan ilimi la ya huthu shar alaiha, wai shari'a ba ta cewa a koye su, domin kawai fa'idar su fa'idar duniya ce kawai. Kun ga bambancin? Eh.
Dama ƙarin bayani ne shi Umar wannan ilimi da nassin Alƙur'ani alladhina yatawaffawna minkum wa yadhuruna walladhina yatawaffawna minkum wa yadhuruna tarabbasna arba'a
Eh. Azwajan ya tarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashara.
arba'a. Shi wannan hukunci lokacin Umar kawai shi za a zama wancan istiqra'i naqis?
A'a, an ce istiqra naqis. Kamar yanzu cikin kunnan misali, ba ku an san ku ba dukkanin mutanen da ke cikin nan, sai in keɓe mutum 20 nan in yi musu tambaya game da wani abu, sai su bani ansa, sai in yi hukunci da shi akan dukan sauran. Wannan mutanen 20 da na keɓe na musu tambaya, to wannan istiqra naqis ne, domin cikin wannan mutanen nan na ɗebe nawa?
20.
Amma na kulle ƙofar nan dukan ku ne muku tambaya gaba ɗaya gaba ɗayan ku, wannan istiqra menene?
Tam.
Tam. Game da jinin da ke fitowa mace a farjinta, lokacin Umar istiqra naqis ake yi, domin mata kaɗan ne. Zuma wa qalat imra'atun minhunna, mace ɗaya ce kawai ta faɗi wannan ilimin.
Duk taron mata.
Duk taron su ma mace ɗaya ta faɗi wannan ilimin. A yau ɗin nan wannan maganan nan da Umar ya tambayan nan, ilimin nan gashi nan birjik cike cikin intanet ma kowa ya sani. Wancan naqis, wannan kuma me? Tam. To kullum in naqis da tam suka zo, da tam kake aiki. Shi ma wanda ya aiki da naqis din, in tamin ya zo mishi da shi zai me?
Domin istiqra yake yi. Ko yanzu ba gane ba?
Mun gane.
Eh?
Timing da DNA.
Shi ne ai.
Za a determine.
Za a iya determine da DNA.
DNA.
Tunda istiqra'i ne. Yau zamani za ce aje yaro a mishi DNA. Amma in matar mutum kamar shi da ta haifi ɗan nan bai je kai ƙara wurin alƙali ba, ya yadda da yaron, to zai gadon shi. Ko da yake nan ba zai gado ba, domin me? Dan ya fito a shekarun da yaro bai kamata ya fito ba. Wannan ba zai ba. Misali ne kawai, matan mutum, mutum da baki, sai yaron shi ya fito kamar bature ko kamar dan China mai idon Chinese. Sannan kuma akwai kamfanin Chinese suna aiki kusa da gidan shi. Kun san dai duk alamu sun nuna me ba ɗan shi ba ko? To duk da haka in yayi shiru ya yadda da yaron, yaron shi ne, kuma yaron zai gadon shi. Amma na nan bai zai gadon shi ba domin bai isa ya zama yaro ba, saboda haka akwai shakka. Na biyu, abin da za mu kula da shi, wannan jini da aka ce ba a shakkanta, da gaske ne ta yi jinin. Ita abin da yake faruwa, akwai wasu mata in sun shiga shekarun, wato daga wata 6, 7, 8, 9, sukan yi jini. Gata da ciki tana zubar da jini, har wani lokaci nan sai an kwantar da ita a hana ta aiki da tsayuwa domin kada wannan jinin ya kai ga faɗuwan yaro. To kaga wannan jinin da take gani sai tana tsammani abun nan ne ko haila take yi. Amma kuma nan da abin da zaka ce, ai ba da haila ta yi idda ba, da me ta yi? Da watanni, wata 4 da kwana nawa? Wata 4 da kwana 10 ta yi. Duk da haka bata ga. Domin me yasa Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara? Malamai sun ce duk ciki in akwai shi, in mace mijinta ya mutu ya batta, in dai akwai ciki a cikinta, to in yayi wata 4 da kwana 10, an ƙara kwana 10, domin mata yarinya mace da ke ciki suna da kasala ba kamar namiji ba. Macen da ta saba haihuwa da ciki ya kusan wata 4 tana iya kusan gane cewa wannan ɗa ne namiji, kuma za ta yi cewa wannan ɗiya ce. Domin namiji shure-shuren shi daban yake da na me, da na mace. To shi ne aka ƙara kwana 10 domin a fara jin motsin ciki. Ashe mace wanda mijinta ya mutu ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta ji motsi ba, ta ji shi tsit, to babu mai ɗa a cikinta. Shi ne abin da Kur'ani ya nuna, babu ɗa a cikinta. Domin akwai ɗa daga wata 4 zai fara motsi. Cewa ɗa ya kwanta kamar yadda ta yi wannan ilimi bai zo ya tabbatar da shi ba. Domin ɗa bai bushe ya kwanta, sai dai me in ya zama mummified yana iya mutuwa a ciki. Amma in ya mutu a ciki, to jiki ya san yadda zai shi kanshi zai abun nan. Kun ga yadda gawa take lallacewa, haka za necrosis zai same shi a cikin cikinta, kuma zai kashe ta don septicemia. Shi yasa in ɗaru ya mutu a cikin mata ana sauri-sauri a cire shi, in ba ka ba zai kashe ta. Saboda haka kwanciyar ciki ɗin nan, ilimi al-istiqra tam ya nuna babu kwanciyar ciki. Domin yaro da maniyin mace da namiji sun haɗu suka fara girma, kawai girma za su yi ta yi har sai ya fito. Akwai overdate, yaro ya kamata cikin wata 9 ya fito ko? Wani zai yi 10, wani zai 11. To in ya kai 12, in bai fito 12 nan ba, wata 12 shine iyakan aksa mudda na a samu a istiqra'i, ciki ya kai 12. Amma in ya fito, yaro zai fito da gashi da kumba da yani kamar tsoho.
Shekarau zai fito kamar tsohon mutum, fata shi ta fara tamukewa irin ta tsofaffi, domin abincin da yake samu daga cibiya bai isan shi. To yawai suke cewa ciki ya kwanta an gama ce da katon ciki? Eh, akwai wani abu da ake kira fibroid. Fibroid shine wani ƙari ne ke fitowa mace a mahaifa, yana girma sai ta tsamani ciki ne, sace ciki ya shekara 5. To za a iya kuma ta yi cikin na gaske, ta zo kuma ta haihu, sace ai cikin wance ya yi shekara 5 sannan ta haifi ne. Wayannan shekarun 5 ɗin nan koko shekaru 4 ɗin nan ba ciki ba ne, fibroid ne. Shekara na ƙarshe ɗin ne da ta haifi yaron nan. Ilimi ne. Wato muna Saudi Arabia, domin maganar kwancen ciki, aksa muddatul haml, istiqra'i ake yi, ba nassi ba ne. Balle wani ya ce ka saba ma Malik ko Abu Hanifa ko istiqra'i ne. To yanzu kuma akwai istiqra'i tam, su lokacin su istiqra'i naqis ne. Don Allah ku fahimci wannan abu fa, abu fiqihu ne, fiqihu ne. Muna aji ana magana aqsa muddatul haml, wasu malamai suka je Rabitatul Alam Islamiyya. Kun san ƙasar Larabawa akwai likitoci da yawa, ba nan Egypt ake zuwa ba. Shine malamai suka ce a wannan istiqra hamlatul yanzu bai wuce wata shekara ɗaya. To su kuma malamai wanda ba atibba ba suka ce a ai Malik ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Aisha ta ce kaza, kowa da nashi tarihi. Shi Malik akwai ta kabila Ajlan, su ya tambaya a wurin ku yaushe, kamar yadda tambayi wannan Umar ya tambayi wannan mata, shi kuma Malik ya tambayi Madina kabilat Ajlan, ya ce yaushe ciki yake dadewa a cikin matanku? Suka ce mishi yana yin shekara 5. Fa saddaqahum wa akhadha bihi. Matan Madina na kabila ɗaya suka ce ciki yana shekara nawa? To yau ka tambayi Russians, ka tambayi Japanese, ka tambayi Americans, ka tambayi Egyptians, ka tambayi Saudi Arabians, ka tambayi Nigerians, ko babu da likitoci?
Akwai su.
Ciki nawa yake yi? Za su ce bai wuce shekara 1. To wani za ka ɗauka? Labarin mace lokacin Malik a Madina ko labarin da aka yi tawaturin duniya yanzu gaba ɗaya, wani ilimi za ka ɗauka? Wane ne na shari'a musulunci, wancan ko wannan? Wannan shi ne na shari'a, ba wancan ba. Ba idan ka karanta shi a baki ba shi ne na shari'a, a domin istikra'i ne, ba wahayi ba ne. Kun fahimta? Yaro ya ce a ai abinda malamai suka ce yana yin shekara 5, shi ma ya ce bari in ba ku misali, ina da ƙanwata mijinta ya mutu shekara 2, bayan mijin ya mutu kuma cikin ya bayyana ta haifi ɗa. A raina na ce kai, wannan zaka tona asirin ƙanwaka. Domin me? Domin me? Ɗauka ciki yana kwantuwa, yana kwante ko kwanciya, ɗauka yana yi da gaske. Amma duk rayuwanka za ka yi ka kare da kyar za ka ji an ce ga wance cikinta ya kwanta ko da wuya ko, amma yana da wahala ka yi shekara kamar 30 ba ka ji an ce wata ta yi cikin shege ba ko ba yanzu muke karanta ba lokacin Umar a yi cikin shege ma? Yanzu a zamanin kuɗin nan ba ku taɓa jin wata ta yi cikin shege ba?
Akwai.
Shi na ake kira probability, ihtimal. Cikin yin shege ya fi kusa a saddaka a kan ciki ya kwanta. Don me? Don cikin shege ya fi yawa. Ko gane ba?
Haka ne. Haka ne.
So yau ka zo ka ce muna kanwaka mijinta ya mutu bayan shekara 2 ta zo da ɗa, wane fi sauƙi? Cikin ya kwanta ko ta je ta laɓe ta yi zina da wani? Ko fahimci abin da ke nufi? Gashi ma da lokacin tun muke ganin alamun lalacewa, alamun lalacewa. Saboda haka kamar yadda Qarafi ya ce dole a hukunci alƙali, kamar yadda Malam Isa ka ce Za ka yi, an zo maka da hukunci, baka da wannan ilimi, ka san me za ka yi? Sai ka ce ku koma wurin alƙalin da ya san hukuncin jinin mata.
Yawwa, na gode malam.
Kada ka yi hukunci.
Yawwa.
Na gode malam.
Kuma alƙalai su san wannan. Shi yasa yanzu alƙalanci na yanzu, lauyoyi da alƙalai, akwai wani abin da ake yi, sai ka koyi. In kai alƙalin industrial court ne, kotun yin hukunci game da masana'antu, iyakan takhasusin ka kenan. Har shari'a ma, in kai alƙalin wannan ne, alƙalin kaza, in kai alƙalin kaza, alƙalin kaza. Ba kowane alƙali ke hukunci a komai ba. To ya kai ga haka a musulunci, ba ka yi zama alƙali sai ka san kuce-kuce, ko in baka san kuce-kuce ba, sai ku samu expert ya ba ku takarir. Kamar yanzu irin wannan, sa ci a jiya DNA. Ai kaga ba alƙalin zai DNA ba ko? To amma jiya DNA inda ake ba a tuhuman mijin na da hannu a wuri ko mata na da hannu a wuri, sa jiya DNA a zo a gaya mana mijin wannan ɗan waye ne, shine zai tabbatar da ko ɗan shi ne ko ba ɗan shi ba. Allah ya shirya da mu. Akwai wani sun zo suna rikici, mahaifinsu ya rasu ya bar dukiya. Ai da mun kai, akwai lokaci da mun kai. To, Mahaifinsu ya kai ya bar dukiya, amma kuma ana raɗe-raɗin yana da wani yaro can waje.
Lokaci yayi.
A'a, yana matar shi ce, matar shi ce ya sake ta. Da ya saki matar shi, sai ta haihu, ta haifi wani ɗa. Shi yake cewa ba ɗan shi ba ne, ita kuma tana cewa ɗan shi ne. Sai ya zo ya rasu. Mata ta zo ta ce lalle a ba ɗan nan gado. Su kuma sauran yawa suka ce a'a, babanmu ya gaya muna wannan ba ɗan shi ba ne. To kun ga a irin zamanin nan da ake ciki, abu ne mai sauƙi, sai a yi DNA a gan shin wannan uban shi ne ko ba uban shi ba ne, domin shin za a ba shi gado ko ba za a ba shi gado ba. To kuma gashi a uba ya riga ya mutu, sai dai kuma a ji a nemi wani abu nashi, ko gashi ko wani abu na jikin shi wanda yake ba za a rasa ba inda yake, a duba a gani shin wannan ɗan shi ne don a ba shi gado ko ba gado. Wato zamani na iya shigowa don raba rikici da abubuwa a cikin wannan. Abinda Umar Khattab ya yi radiyallahu anhu, na ce irin kadiyar nan ta zo, ya ce a kira mishi tsofaffin mata su ba shi labari. Abinda ya nuna mana, in abu ya zo sai ku kira waɗanda suke da ilimin wannan abu su baka shawara kai alƙali don ka yanke hukunci. Ta zo ta ba shi shawara a kan yadda yake yana gani akwai ihtimal, ya yanke hukunci a kan shi. To in shin abun nan da ta bayar sai wani ilimi ya zo daban ya nuna akasi, ko ya tabbatar ko bai tabbatar ba, amma a wannan na Umar ɗin nan fa haƙiƙanin gaskiya komai ya nuna wannan ɗa na mutumin farko ne. Kuma me yanda ta ba da physiology na yanda yaron ya tabbata shine kawai matsala da wannan zamani, cewa ɗa ya bushe, hashal walad, a'a, ɗa bai bushe a ciki, da ya fara sal ya fara girma haka yake ta yi, da an yi ka ka fara girma har tsufa sai mutuwa, ba a wani ya tsaya cik, sannan daga baya kuma maniyin wancan ya je har kawa. To wannan ta'awilin su ne na ilimin su na wannan zamani. To amma yanzu an yi zamani an gane ilimin embryology cewa yaro bai kwantawa a ciki, in dai an haife shi ya ta girma har sai ya kai wata ɗaya mafi tsanani, shi ma da kyar zai fito, ana ƙoƙarin ceton rayuwar shi ya shekara ɗaya baya wuce wannan. Shi ne abin da za mu iya samu daga wannan hadisi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah saka da alheri.
Amin. Yawa, gani ba gani yana tambaya. Eh.
Da aka samu rikicin gado, saboda bayan uban ya mutu ana magana ɗan shi ne ko ba ɗan shi.
Haka.
Ka ɗauka uban na da rai, sai aka samu aka ci gaba da wannan turjiya. In aka sami irin wannan matsalar li'ani, za a karkata zuwa ga maganar DNA.
Eh. Li'ani za a iya yi linafil walad. In yi li'ani shikenan yaro ba zai abin nan ba. Amma in yana so ya san ɗan shi ne ba ɗan shi ba ne, in yi DNA shi zai tabbatar nan take, zai ce wannan ɗanka ne, wannan ba ɗanka ba. Shi ma yanzu da za a ɗibi jinin 'yan uwan shi, 'yan uwan shi li'ab da kuma 'yan uwan shi li'um, tun da yana da 'yan uwa li'um, to za a iya bi a gane a ce eh, wannan na iya zama uban shi ko ba zai iya zama uban shi ba. Eh.
A gaban alƙali, a gaban alƙali sai ya zama to abin har ya kai ga irin wannan.
Eh. Eh.
Alƙali yana da dama ne da zai ce DNA za a yi, ba za a yi li'ani ba, ko li'ani za a yi ba DNA.
A shi li'ani in uban ne yake so ya ki karɓan ɗan, ko da ɗan shi ne, in yi da ƙarya, in zai makan shi la'ana to zai yi, in bai son ɗan, in yi li'ani to za a iya cewa eh, ba ɗanka ba ne. Amma in bai li'ani ba to ɗan shi ne, ko da ɗan zina ne.
Bayan an yi wannan takaddama a karin kallon, sai ya dawo sai ya samu yaron nan suna, kuma yana ɗaukan nauyin karatun yaron.
Eh.
Bayan rasuwar uban, sai 'yan uwan daga cikin 'ya'yan shi sai suka fito sai suka ce su ba su yadda a ba wannan yaron gadon ba. Ya za a yi?
Ai to ai dama ya za ya bashi tunda ba abin da ya tabbatar da ɗan shi ne.
Ya gaya wa waɗansu cewa nashi ne.
A'a, nashi ne na halal ko nashi ne na haram? Tambaya.
Wannan shi ne ban sani ba.
Ha? Ai in nashi ne na haramun ba yadda za ya gaje shi.
Bayan sun rabu ne. Bayan sun rabu sai ta je.
Eh, ta wani bayan ya rabu kuma zai je samu mata ya mata ciki. To wannan ɗan nan bai gadon shi. Eh.
Akwai wanda hakan ya faru yanzu, ya saki matar saki, sai ya ce wuka, sai ce ta tilasta shi za ta kashe shi, shi sa sai suka ci. Ɗaya daga cikin malamai ya ce a tunda an tilasta ka ne, shi ke da wannan shiga bai yi ba. Da muka je aka gaya mana ne shi ga alƙali kai wannan hukunci na ka duba da tara. Ya tambaye shi me ya saka, me ya riƙe ta saka maka wuƙa ne ta sa maka nan ko bindiga? Ya ce shi bai san abin da ta riƙe mai shi ƙarya kake. Ita kuma ta tambaye ta me kika riƙe kika ba shi tsoro da shi, ta ce ta manta. Ya ce to ƙarya ne.
Ha?
Ya ce shika ya auku.
Eh.
To sai suka zo sai ya ɗauke ta, bayan an tabbatar shika ya auku sai ya ɗauke ta ya gudu da ita, sai suka tafi suka yi suka to kaga yanzu ai ɗan da aka samu aure ɗan zina ne dan ba ɗan tunda babu aure tsakanin su.
In sun dawo da yaro ba ɗansu ba ne, tunda babu aure.
To wannan shi ne irin wannan yakan iya faruwa ga mutum kuma sai zo ya ce eh ɗansa ne.
Ga wani saurayi can ya daɗe yana ɗaga.
To kaga ƴan uwa da suka sani ƴaƴansa ba su yadda shi kuma ya gado ba dan saboda asali ba aure ba ne.
Ga wani saurayi can ya daɗe.
Na.
Me ya yi magana?
Akan makalla, sun yi takaddama, bayan sun kare matan ta zo ta haihu, sai ya sa suna ma yarinyar, aka yi hidima, daga baya sai ya zo ya mutu. To za a ba da gado?
Sun yi me?
Irin yadda dai na faɗa ɗin nan.
Sun yi aure?
Sun yi taƙaddama.
Sun rabu, bayan sun rabu aka yi takaddama har ta zo ta haihu, shi ya sa suna ya yi hidima, amma
Eh, amma ta haihu bayan sun rabu.
Eh.
Ta haihu bayan sun rabu. Ta yaya ta haihu? Ya sadu da ita ne?
Sun yi taƙaddama.
A bayan tana cewa ba nashi ba ne, ita tana cewa nashi ne.
Yawwa.
O it
Ita tana cewa nashi ne, shi yana cewa ba nashi.
A ba za ta yi gadon shi ba.
Bayan ta haihun kuma ya sa suna kuma ya hidima suna.
Ai duk dai ba za ta aure tunda ta haife shi ba tare da igiya aure ba.
Ga Usman.
Eh. Usman Usman.
Saurara.
Di eh eh.
Eh. Wato mace ce ta haifi yaro kafin shekarun haihuwan ko watannin haihuwa ya cika, bayan mijinta ya mutu. Saboda haka ɗan nawa ne ne? Eh? Ya ji DNA, mai DNA ya ce? Ya ba da kuɗi. A'a, yana yaudarar kan shi kenan. Oh, yana son haihuwa, saboda haka yana ji shi ya yarda. Ah, to aslan ma me zai kai kara tunda matar shi ta haihu kafin lokaci, ya san dan wancan ne, me zai kai kara? Eh? Oh, eh, to suna da haƙƙi. Suna da haƙƙi sai dan ba nashi ba ne kuma bai kai shekarun a haihu a gidan shi ba, saboda haka sai a ɗauki ɗa a ba mai a ba namijin na farko ya gada wayancan. Shine kadiyar mu.
Ya isa Usman. Lokaci a kayi guda ɗaya.
Ba shi ba, eh? Ban ji ba.
Babu lokaci.
Eh, yayi kuka. An haifi yaro bai numfashi, bai motsi ba. An haife shi sandararre, stillbirth.
Malam, wai yana magana ne akan irin abin da likitoci suke ma yaro don ya kuka, huhun shi ya buɗe.
Eh.
Kawai abin da yake magana.
To shine ya ce wai wannan yana nuna cewa ɗa na iya kwanciya a ciki, wannan scenario ɗin.
A ina na ba zai iya ba. Kalli fa yau da yaro ya da an ɗauki ciki tun daga sati 2 aka yi blood test, tun ma kafin ya faru aka yi blood test, za a ga hormone na placenta ya fara bayyana, har sai a zo ta fitsari ya fara bayyana, har sai an haihu an san akwai ciki. Yau in mace ta ɗauki ciki ana iya sanin ciki gashi yana girma. Duk wanda ake gwadawa duka da ilimi ya zo da ake kallon shi da basira, yaro bai kwanciya. Me za mu yi? Sai mu ɗauki sabon ilimin mu saka shi mu ɗora kan na tsohon. Na tsohon shi ma bai kuskure ba, domin ga shi Umar ta hanyar istiqra, ta hanyar shi ya gane cewa ɗan nan na mutumin da ya wuce ne nawa me na farko. Kuma yanzu ilimi ma haka, daga karanta wannan kasan ɗan na farko ne ba ɗan na biyu ba ne, domin bai yiwuwa cikin shekara wata 4 da kwana 15 yaro a haife shi cikakken halitta, bai yiwuwa.
Yayi da saka da alkhairi.
Amin.
Akwai ɗalibai daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Allah ya mamaye da shi da rasuwa. A fatan a sa shi addu'a Allah ya mata rahama.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم، اللهم اغسلهم بماء وثلج وبرد، اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار، اللهم بدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجات خيرا من زوجاتهم، اللهم ادخلهم جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙon ka marasa lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya, wayanda suke cikin kunci Allah ka warware musu. Allah muna roƙon ka ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, zaman lafiya a wannan nahiya tamu, a wannan gari namu da anguwannin mu. Allah ka walwalo mana ruwan sama. Allah muna roƙon Allah, muna roƙon ka ka sanya mana damuna bana ta zama mai albarka, wanda za su yi noma Allah madaukin sarki ka sa albarka cikin shuka da za su yi.
Wayanda suke kiwo, Allah madaukin sarki ka sa albarka cikin dabbobinsu. Yan kasuwan mu, Allah ka sa albarka cikin kasuwancin su. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfat ayn. Allah, muna roƙonka ka haɗa kan kawunan mu malaman mu. Allah ka ba su lafiya. Allah ka sanya ilimin da muke ɗauka a wannan wuri ya zama hujja gare mu, kai zama hujja a kanmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.